Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 10. Dr. ya fita, shi kuma ya ɗan kwanto da kujerar yana limshe ido, dan shi ya san me yake ji a jikinsa cikin 'yan kwanakin nan game da wannan mayyar yarinyar. Da shi gani yake ta lashe kurwarsa, shi yasa ya nace wa tunaninta. Dan da idan ana cewa mayu bai yadda ba, sai yanzu da wuya idan wannan ba shine kamun maita ba. Kai, Maiwan, kina da matsala wallahi. Ke yanzu kin yadda da ƙaryar doctor zaki fara takura min? Ni fa ke kaɗai ce a raina. Dama wahala nake sha, yanzu ina murna na samu hutu, zaki ballo min da wani sabon aiki. Adim ta ce wallahi ni kaina bana so, dama can daurewa nake. Yanzu mun samu ta samu ciki muna murna, to ga abin da doctor ya zo da shi. Ka san ina son yaro mai wayo da hazaka. Kuma ga uwa uba mai kamar ka, wanda shaida ne ko da wata rana yarinyar nan za ta gano mu ta ce tana neman ɗanta, idan yana kama da kai sak ba ta da hujja. Duk da yanzu ma ba ta da wata shaida, ko a kotu ba za a bata ɗanmu ba, tunda tun farko mun toshe wannan hanya. Amma idan ya kama da ita abin zai ja hankalin mutane, kuma mu ma a karan kanmu a haifa mana mai kama da mu wallahi sai mun fi son shi. Dan haka za mu daure mu ba abin da doctor ya ce, ba wai dan ranmu yana so ba. Haka ta yi ta lallashinsa da kirya yadda da sharaɗin so 2 a rana, ba kamar yadda doctor ya ce so 3 ba. Shege Nabil shi ya ce Muktar ya ce an fi so so 4 ko so 3 dan ya samu yayi ko so 2 ne. Hadim ta ce aje dai kayi ƙoƙari hakan ma. Baiwar Allah Fandauko abin ba a magana, dan in banda Allah ya isa ba abin da take jawo Nabil da Hadim. Ya sabar mata da abubuwa, gashi su yanzu burin su ya cika, ya bata da jaraba da idan abin ya ciyo ta in banda kuka ba abin da take sai karatun Alkur'ani da ya zame mata aboki. Ko da Hadim sun zo suna shirman sa akan da ita dai karatun ta kawai take yi. Da ta cewa Hadim tana son ƙara littattafan addini irin su Umdatul Ahkam, Hadim cewa ta yi an ki a kawo miki din. Wato ki yar dangin malamai zaki mana wata addu'a da zaki ci nasara akan mu ko? Ba dan kar Allah ya fushi da ni ba da Qur'anin ma kwacewa zan ki daina karantawa. Hadim a zuciyarta ta ce idan kin ƙwace ma ai ba na cikin kaina zaki ƙwace ba, dan ni duk inda na sani a Qur'ani to ina da haddasa aka. Tana cikin wannan tunani ta ji ƙofar ta yi ƙara, a zuciyarta ta ce to yan jarabar da. Nabil akan sofa ya zauna ya dora kafa ɗaya kan ɗaya na wani cin magani, shi a dole an takura shi. Hadim ce ta karsa inda Fando take zaune akan sallaya da Qur'ani a hannunta. Tsugunawa Hadim ta yi a gabanta ta ce yaya bebin mu? Fando ba ta yi magana ba, ta sake cewa to ga abban sa ya zo ya bashi taki. A yanzu damar ki ce ta kasancewa da mijina akan dole, dan ba yadda zami, dan ita ce kaɗai damar mu. Hadim cikin ɓacin rai da kishi take wannan maganar, dan yanzu tana ɗan jin kishin yarinyar, ta yi wani kyau, jikinta ya murje sosai, laushin fatan nan ya sake karuwa. Ko ita kanta mace yana mata daɗin shafawa, amma idan ta tana Nabil duk bai nuna ya damu da shi ba sai ta ji sanyi a ranta, tunda tana yawan ce masa my star, ka je da jikin yarinyar nan yake laushi kuwa? Taɓa baki yake ce me ya ga masa da wani jikinta, baya tsayawa sauraron wani abu a jikinta, abin da ya kai shi kawai yake yi, shi ma akan dole. Amma please idan muna tare kake ƙara kawo min zancen wata banza. Ya ci kunu kuma kamar da gaske. Ita ko ta gama yadda da Nabil, a da baya ɓoye mata komai, bata san akan Fando ya zama tantirin munafiki ba. Miƙewa ta ƙarasa wajen Nabil idan ta tabda hawaye, dan ta sa a ranta daga yanzu ba Nabil ba Fandau har sai ta haihu. Idan aka yi dace ma ta haifi biyan da suke so suka samu, ko kwana ɗaya ba za ta samu a gidan ba. Rungumo ta Nabil ya cikin damuwa ta munafunci ya ce, shi yasa na ce miki kar mu bi dokar likitan nan. Mu bari kawai, dan ni kaina ina cikin takurar tirsasawa zuciya ta yin abin da ba ta so. Cikin kuka Hadim ta kamo haɓarsa ta ce ya zami, wallahi dole ne, ni dai roƙo na a gare ka kar ka taɓa komai a jikinta, ka yi aikin da ya kawo ka kawai, kuma dan Allah yau kar ka jima, dan duk jimawar da zaka yana gudu da zuciyata ne, har sai ka fito nake samun nutsuwa, dan Allah yau kar ka bata ta shiga wannan toilet din na munafunci. Ba sai ta yi wanka ba, jikinta fes yake, ka tausaya min ka fito da wuri, shine samun nutsuwata. Tana gama faɗa haka ta ƙwace jikinta ta yi waje da gudu. A jiya zuciya Nabil ya sauke tare da murmushi, ya juyo inda Fando take. Har ya sha wannan murɗin nashi kuma sai ya tuno idan fuskarsa a sake take Fando ta fi sakin jiki da shi. Shi kuma yana son ta saki jiki da shi dan ya fi armashi. A hankali yake takawa har ya ƙarasa gaban ta ya tsugunna dab da ita. Ita kuma sai sake da kunkunewa a cikin hijab ɗin da take yi. Ya sa hannu ya cire hijab ɗin ma ya ajiye shi a gefe. Ya salama ya furta ganin wata arniyar rigar bacci ce a jikinta wadda da ita da babu duk ɗaya dan net ce. Bai san san da ya miƙar da ita ba dan ya ƙare mata kallo. Kirjinsa ya je na bugawa bai samu sauƙi ba sai da ya ja ta ya manna ta a ƙirjin nasa. Ya ce mai allo, kin manta ni ko? Ni ko ina can kiwarki ta hana ni sakat. Fando da bata gaskata abin da kunnuwanta suka ji mata ba da sauri ta dago da kanta ta kalle shi. Sai a sannan ya gano ta bargazar da harshen sa ya masa. Fuska ya ce daina kallo na. Fando a zuciyarta ta ce ai dama na sani ba ni kake so ba, jikina kawai kake so. Shi ma dan amfanin kanku ne kamar yadda matarka ta faɗa. Yanayin yadda ke tafiyar da ita da sallansa na mantar da tunani ne dan Nabil iya sarrafa mace halittarsa ce. Kawai sai tsintar kansa suka yi a gado. Ko da ya sami yadda yake so abin da bai taɓa yi ba yau yayi, wato shiga wanka da Fando. Lifi yayi a cikin ruwa yana sauraron yadda wata ni'ima take ratsa gangar jikinsa. Yana tuno maganganun dakto da yake cewa ai ban ga laifinka ba, dan mace mai jaririn ciki ban san yadda zan kwatanta maka ita ba. Ko da yake kai ma shi ka ji aika kiɗime. A jiya zuciya Nabil ya sauke ya ƙara jan Fando jikinsa, rabin jikinsa yana ruwan. Wasanni ya fara yi da jikinta yana tunanin ranar da yarinyar nan za ta saki jiki da shi har ta fara mai masa da martanin abin da yake mata. Wayyo Allah na, ya zan ji ranar. A Amma wata zuciya ta ce masa, haba, ai raina ka za ta yi ta fare maka jan aji da yanga. Ya ɓata lokaci a nan toilet ɗin ma kafin ya naɗo ta da tawul. Shi ma ɗaura tawul ɗin ya ɗauko ta, bai dire ta ko ina ba sai gado. Shi ma ya hau ya ja ta jikinsa. Ya ja musu bedside lamps a hankali, ya sake jan bargon ya rufe musu rabin jikinsu. Bai san da wani bacci mai uban daɗi ya zare shi ba, ko juyi bai yi ba, kawai sai buɗe idan sai ya ci karo da agogon da yake leƙe a jikin bango, ya nuna masa ƙarfe 7 na safe. "What?" ya ce tare da tura Fando daga jikinsa ya duro daga kan gadon. A ɓangaren Hadim kuwa, tun abin tana ɗaukar sa wasa har ya fara bata tsoro, har ta kasa jurewa. Ta je amma ta kasa buɗe security, ta sa nan ba ya fa irga amma bai buɗe mata ba. Falo ta koma tana dafa kirjinta inda yake bugawa. Duk da ta san Nabil ya bar wayarsa a part ɗinsa, amma haka ta dinga kira tsabar kiɗimewa. Kiran wayar take ta je ɓangaren ta ta dawo na Fandau, ai security ya ki buɗewa. Kawai sai ta sa hannu ta dinga buga ƙofar. Duk da yake ƙofar ta wani irin ƙarfe ce da ba a bugawa da hannu, kuma ko da ka buga na ciki ba zai ji ba. Yanda take buga ƙofar kamar mahaukaciya, duk ta fasa gashin kanta, hannunta ya kumbura sintim tsabar buga ƙofar, sai zugi yake mata, amma sai ƙara bugawa take tana ihu, muryar ta gaba ɗaya dashe, ita kanta ba ta jin me take cewa. Sai da ta ji ba za a ji ta ba, da kyar ta iya jan kafarta ta koma babban falo. Tana sauka idan ta nuna mata ƙarfe 5 na safe. Ai bata san sanda ta fara fatali da kayan falon ba, tana cewa, lalle yarinyar nan yau take ta zo ƙarshe, shekara 6 da auren mu ba mu taɓa raba wajen kwana da mijina ba sai yau a dalilin ki. Ba na son cikin, sai na zubar da shi da duka yau. Ta dinga watsi da kayan falon, duk ta canza kama kamar ba ita ba, duk ta ji wa kanta ciwo. Haka ta dinga fatali da kayan falon, hatta cups ɗin da suke kan dining table ta yi fatali da su, ta farfasa pillow, kujeru da sauransu. Tun tana iya ɗaga hannunta har ta kasa, duk ta tattaka glass, duk inda ta taka sai tambarin kafarta ya fito, dan jini ne yake fitowa sosai a kafar tata. Wata irin ƙara ta kwalla sanadin wani katon glass da ta taka. Yeref ta yi ƙasa ta sake faɗawa kan wani katon glass na wani flower vase da ta fasa. A kifa ta faɗa, dan haka glass ɗin ya mata illa sosai a ciki, jini ne yake fitowa sosai, tun tana iya sanin inda take har ta daina motsi. A gurguje Nabila ya wanka tare da alwala, ya tada sallah, har cikin sujjada sai da ya roki Allah, Allah ya sa ya shawo kan Hadim da wuri. Ya idar da sallah ya shafa ya tashi ya je bakin gado ya ce, ki da Allah ki tashi ki je ki sallah, ki kuma zauna da shirin karɓar hukunci wajen matar da ke kwana da mijinta. In ban da iskanci da ke ga zan yi bacci, me hana ki tada ni? Ya doka tsaki ya fita. Fando ta baki ta yi bayan ya fita, can ta matse muku kai da matar taka mai fuska kamar kosai da kuma tu kamar cincin sakin fari. Ta sake taɓa baki ta miƙe ta yi hanyar ban ɗaki tana gunguni. Duk ba kai ka jawo ba, gashi ban yi sallah asuba ba, ka zo ka wani matsayi ni ko baccin ma baka bar ni na yi ba. A hankali yake takawa yana ayyana wace irin ƙarya zai wa Hadim, murmushi wa kansa dan ya samo wa kansa mafita. Har ya sauka babban falo, gabansa ne yayi mummunan faɗuwa ganin yadda aka canza wa falon kama. To me yake faruwa ne? Ya tambayi kansa, dan ba wanda zai kalli falon ya ce mutum ɗaya ne wannan aikin, dan girman falon yayi girman fuloti guda a wannan Najeriya. Ya furta, ya Allah ka sa. Bai karasa ba ya hango ta ya sha akan dan matattakalan da za ta sada ka da dining table. Da gudu ya karasa yana kiran sunanta, da ƙarfi ya juyo ta. Ganin yadda katon gilas yake cike a cikin ta, jini ya gama ranar da rigar baccin ta, ga ba alamar numfashi a tare da ita. Yau ba mai wan din ma, Halima, Halima, Halima kawai yake kira. Kar ki mutu, ki tashi dan Allah, kin san ba za ki iya jurewa ba kika hada. Yayi yunkurin ya ɗauke ta, kasawa ya dan jikinta ya gama saki gaba ɗaya, ga Hadim dama da kiba. Da gudu ya ɓangaren masu aiki ya zo da mata guda biyu, suka kinkime ta a bayan mota suka saka ta. Nabil ya shiga kanta ya dora akan cinyarsa, ya shiga hura mata ido ko zai buɗe, amma ina. Direba ya figi mota sai asibitin su Dr. Muktar. Emergency aka wuce da ita. Dr. Muktar baya nan, amma akwai ƙwararren doctor, Dr. James. Cikin ƙwarewa aikinsa da ba a fi minti 20 ba ya samu numfashinta ya dawo, sannan ya fito ya samu Nabil da yake ta faman Safa da Marwa, yana addu'a, Halima Allah ya sa karki tafi ki banni cikin wannan taraliyar rayuwa da kika jefa ni. Yana haka ya ji doctor ya dafa shi, ya ce matarka ta farfado, amma jininta ya hau da yawa. Zuciyarta tana cikin barazana, amma za a shawo kan abin. Sai dai yanzu da gaggawa muke buƙatar jini, don haka za mu auna naka mu gani in yayi daidai. Nabil ya ce nawa zai mata, amma na fi son na fara ganin ta tukunna. Doctor ya ce a'a, ka bari ana mata aiki a inda ta ji rauni, dan na cikin har ya kusa taɓa hanjinta, kuma jininta ya jima yana zuba, shine dalilin sumanta. Bayan Dr. Muktar ya zo shi ma ya shiga ya duba ta ce ka kasa min bayanin waye mata haka, dan na san ba zai wuce masu son ganin bayan ka ba. Ko cikin ƙungiyar ku na san akwai munafukai balle wasu. Cikin biyu ɗaya aka zo nema, ko kai aka zo nema, ko dama ita din suka yi hari dan a zubar da abin da yake cikin ta. Dan sun ga duk duniya har da ƙungiya sun nuna so ga cikin. Ko dan wannan alƙawarin da suka ɗauka za su ba wa ɗanka na fara, za su nemi ganin bayan cikin, dan ba wanda aka taɓa yi wannan a cikin su. Ni na ga bakin ciki kirikiri a fuskar wasu, kuma wallahi sai mun yi bincike, tun ba wannan ukaci din ba, shege maƙiyin musulunci. Nabil ya ce ya isa, ba ruwanka, dan me zaka zargi yan ƙungiyar mu duk halaccin da suka nuna mun? Ni dai kawai na je sallah na dawo na ganta a cikin wannan hali. Doctor ya ce kai Allah, kai ai baka san me san ka ba. Nan da minti 30 za ta farka, zan duba cikin, in babu wallahi zan tsananta bincike, kuma ka san halina sai na gano, dan ta kan security ɗinku za mu fara. Nabil cikin fusata ya ce ina ruwanka da wani bincike, kuma da kake cewa sai ka duba ciki, na ga Hadim ai ba patient ɗinka bace, zaka nuna wa doctor aikinsa ne? Wannan ai shishigi ne. Muktar ya ce ai Hadim kowane asibiti aka kai ta ni ne doctor ɗinta, balle kuma namu. Me yasa baka son na duba cikin matarka ne? Ko dai da gaske kana min zargin maitan ne? Nabil tsaki ya ce wai sani wannan naci naka haka. Doctor ya fita yana cewa zaka ga maita wawa kawai. Nabil fuska Hadim ya zuba wa ido wadda take naɗe da bandeji, jikin shi yayi sanyi, yanzu da ta kashe kanta da duk duniya ta ɗiba. Hannunta ya ga ya fara motsawa, da sauri ya riƙe hannun yana kiran mai kin tashi. Juyowa ta kalle shi tace ba ni ruwa. Da sauri ya buɗe firiji ya ɗauko robar ruwa a kwaf, ya tsiya ya dan tada kanta ya bata. Cikin da tashiyar murya take magana, Nabil dan me na rayu? Dan me ban mutu ba?
Tunda zan farko na tuno wannan kayan bakin cikin. Nabil, kai ne ka iya bacci da wata mace a ɗaki ɗaya har wayewar gari, kuma ka canja security bayan na gaya maka duk jimawa da bugun numfashi na yake tafiya? Nabil ya ce, ki bari ki samu lafiya, ni yanzu lafiya ki ita na fi buƙata. Doctor ya ce zuciyarki tana cikin hatsari, duk ke kika jawo mana muna zaman zaman mu, gashi kin jawo kanki ciwo. Haka zaka ce ni na jawo bayan kana neman fasa min zuciya? Shi ma cikin ɓacin rai ya ce, nace ki bar maganan nan sai mun je gida, idan ba tozarta nake so ki yi a idan duniya ba. Kuma tun farko sai da nace miki bana son wannan abin, amma kika nace aka yi, yanzu gashi yarinya ta samu ciki. Idan baki yi haƙuri mun lallaba ta mara lafiya ba, za ki jawo min abin faɗa a duniya. Kuma ke ma za ki ji kunya a gun ƙawayenki, kuma abin da kike gudu dole ya faru, wato kishiya. Hadim ta yadda da maganganun Nabil, gaskiya ne, in har duniya ta san ta ajiye wata dan ta haihu ta bata da, tabbas babban abin tozarci ne. Yadda ta ga duniya gaba ɗaya ta ɗauka tana ta murna da samun cikin nata, idan asirin su ya tonu haka za a yi ta Allah wadai da su. Ta tuno hukunci da gorin da Inna Zainabu za ta zarta a kanta, abin ya sake bata tsoro don wataƙila ma ta sa a sake ta. Hannun Nabil ta jawo ta riƙe gam ta ce, dan Allah ga min me ya zaunar da kai a ɗakinta. Shiru yayi, can ya ce, ke kin san a gaban ki kafin na fita na sha magani na ko? Hadim jijjiga kai ta da ta tuno eh ya sha maganin sa wanda yake sa shi mugun bacci, yana amfani da shi duk ranar da ya buga wasa. Kun san yan bal da yan wrestling dole sai suna dan taba shaye-shaye. Duk da Nabil wanda zai tashi bacci kawai yake sha, ba wanda zai bugu ba, ya samu ya dan warware gajiya. Dama da zai sha maka mata hana shi, tunda rannan ba wani wasa suka yi ba, ashe rabon za a yi haka ne. In haka ne ko bacci yayi, dan duk sanda ya sha shi idan minti 40 ya cika zai yi bacci na awa 9 cif. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke, ta ce, wallahi mai star na shiga fargaba, duk ranar da ka so wata rannan ajali na zai cika. Nabila ya yi murmushin cimma nasara dan dama ba wani magani ya sha ba. Asali ma kwalbar empty ce, yayi haka ne dan kawai ya huta da Fandau, amma bai san Hadim za ta jiga ta haka ba. Yace, wallahi mai wani ma ban san dalilin da yasa na sha ba, ashe wannan kaddarar ce. Allah ya rufa asiri da baki tona mana asiri ba. Da na shiga wani hali da zai samu kiyana su yi min dariya, masoyana su ji haushi na. Ni fargaba ta ma wallahi wannan dan iskan ya ce dole sai an miki scanning an duba lafiya abin da yake cikin ki. Dan Allah karki yadda, tace ba zan bari ba. Da kyar doctor ya rabu da maganar ganin cikin. Nabil bai ba asibitin ba sai washe gari dan shi yake zaman jinya. Zai je gida da zaman ɗauko masa wasu ƴan kayan da za su buƙata. Har ya gama abin da yake yi zai fita, ya daga kansa ya kalli ɓangaren Fandau. Sai da ya juya kamar zai fita sai ya ji ba zai iya jurewa ba. Ya ajiye trolley din hannunsa ya fara takawa a hankali har ya haye. Da zai shiga sai da ya addu'a Allah ya sa kare ji sha'awarta ya kuma janyo kansa wani abun bayan bai gama da wannan ba. Fandau da ta shiga yanta cikin ƙananan kayan da Nabila ya sayo mata, tana zaune a gaban madubi tana faman jan gashin ta wai zai kamo waje ɗaya, amma ta kasa. Tsaki dai ta sa hannun ta bi cikin tsakiyar gashin ta fara baza shi. Cikin jin haushi tana cewa kar ma ka kamu mana. Bata ji buɗe ƙofa ba kawai sai ganin mutum ta ya zuba mata ido ta cikin madubi, fuskarsa baya buba fallasa. Ta yi saurin janye idonta daga cikin nasa ta kawo da kanta. A hankali ya tako gabanta ya sa hannu ya ɗauki brush ɗin da yake kan miro ya sake zagawa bayanta. Ya ɗaga kanta a hankali ya sa brush ɗin ya fara taje kan. Yanda ya ɗaga kan nata ya riƙe dole sai suna fuskantar juna don sai ta yi daidai da fuskarsa. Sai da ya gama kwantar da gashin ya ajiye brush ɗin ya sa hannu ya fara shafa gashin. Ya sunkuya ya ɗora kansa daidai kafaɗinta ya kai bakinsa daidai kunnenta a hankali ya ce ya yi kyau. Sunkuyar da kan nata ta yi ya sake cewa ke kan ba kya magana ba daren nan da na ganki na ji surutun ki ba da sai na ce ko ke kurma ce. Daga idan ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ido ta limshe, kallon da ya mata ya gama kashe mata jiki dan dama tana cikin buƙata. Shi ma yadda ta limshe idan ta sai gashin jikinsa ya tashi, bakinsa ya kai kan idan ta yi kisin idan. Ya sake cewa ya baki sa turare ba ko ya kare? Girgiza masa kai ta yi alama a'a. Ya ce me yana ki sa? Da ko ki sa kin ji? Miƙewa ta je wajen wardrobe ta ɗauko turaren a inda take ɓoyewa don kar Hadim ta gani. Kamshin ko ta ji ba za ta gane ba don irin wanda take amfani da shi ne. Kamshin sa ya riga ya dasa shi hancinta. Ta jiyo da zumban za ta shafa ta ga ashe hannun ɗin ma biyo ta yi. Ya sa hannu ya karɓi turaren ya shiga fesa mata. Ya sa hannunsa cikin rigarta daidai ƙirjinta ya dinga fesawa duk inda turaren ya taɓa sai ya sa hannunsa ya shafa. Da ya gama fesawa ya cusa fuskarsa tsakiyar ƙirjinta yana gugguga fuskar tasa. Ya tsugunna daidai cikinta yana cewa duk kin saka na aiki daga zuwa na na kasa gaisawa da bibi na. Yayi magana yana shafa cikin nata. Cikin salonsa ya zura harshensa cikin cibiyarta, ya fara mata wata irin tafiyar tsutsa da harshen nasa a cikin cibiyarta. Duk dauriyar Fando da nuna ita abin da yake yi bai dame ta ba yau kasawa ta yi. Bata san sanda ta yi wata ƙara ta daɗi ba ta faɗa jikinsa, shi ko kiɗimewa ya ɗauka ko wani abu ne. Zama ya janyo ta jikinsa yana tambayar ta me ya faru? Ya aka yi ne? Ina ne yake miki ciwo? Kunya ce ta hana ta buɗe idonta, ya ce ki yi magana mana. Cikin kunya da tsoro ta ce, ba kai ba ne ka min cakulkuli da harshenka a cibiyata? Basarwa ya ce, oh, baby na na gaida. Ɗaukan ta yi cak ya yi kan gado da ita. A bakin gadon ya zauna ya kamo hannunta yana shafawa sai da ya wasanni sosai da ita. Da ya ga zai galabai ta yi miƙe ya ce ki yi bacci, ana son mace mai ciki ta yawaita yin bacci. Fando sai limshe ido take dan ya kwadaitar da ita sosai, amma gashi na shirin tafiya ya fita da jangon. Har ya juya, bata san lokacin da ta mika hannu ta kamo nasa ba. Cak ya tsaya cikin mamaki. Ya juyo yana kallon ta tana wani limshe ido da matsi kafafuwa. Ya gane yanayin ta tsaf, tsugunnawa yana kallon ta cikin idanta har yanzu bata saki hannun nasa ba. Ɗaya hannun nasa yana shafa gashin kanta da ya dan baje, shi kansa yana marmarin. Shi kansa yana da buƙatar hakan amma ya san idan ya biye wa hakan akwai matsala, Hadim tana asibiti. A fili ya ce dama kina son abin da ake miki da munafunci baki taɓa nunawa ba? Da sauri ta saki hannun nasa ta juya ta yi rubuta ciki ta ɓoye fuskarta tana cuccusa kanta tana ɗan girgiza kan nata alama a'a. Ganin yadda hips ɗinta yake girgiza don jujjuya kai da take wai alamar ta ji kunya, ai bai san san da ya bi lafiyar gadon ba shi ma.
Ya ce to tunda ke ma kina so yanzu komai ya zo da sauƙi, ni ma na huta, daga yau ke zaki dinga yin komai, dan ni ma da nake da wahala nake yi. Maza tunda kina so sai ki da kanki. Fandoji take kamar katifar ta tsage ta shige. Ya ce oya oya fara, ina da abin yi, in kuma ba kiya so ni ina da abin yi zan fita. A hankali ta ce ni dai a'a ban ce ina so ba, ni kuma na ce eh kina so. Ta ce to ni yaushe na ce ina so? Ya ce ai dama ba da baki kika faɗa ba. Ta ce to da me na faɗa? Miƙewa ya zaune ya sa bakinsa ya hura mata ido, ya ce ga inda ya faɗa min nan, ya zuba limsassun idanunsa cikin nata. A hankali ya sa hannunsa yana shafa saman idon nata ya ce gashi nan har yanzu yana gaya min. Ta ce to ni ya zan yi? Ya ce ni ya nake yi. Ta ce ni dai ba zan iya ba. Ya ce to sai kin yi. Ta ce a'a. Yayi ta ce a'a. Da ya ga ba za ta yi ba ɓata masa lokaci za ta yi, ya ɓatar ya koma na bil ɗin shi sak. Ya daka mata uban tsawa ya ce wallahi idan na irga biyar baki yadda na ce ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Uban waye ce ki kamo hannuna da zan fita. Cikin tsoro da dabarbarcewa ta ce zan yi. Murmushi ya koma ya kwanta da gingine ya ce fara da cire kayanki sai ki cire min nawa. Hannunta na karkarwa ta fara cire rigarta, ai yana cin karo da abin da ya fi so, dama Fando ba brazier take sakawa ba. Limshe ido ya sake budewa ya ga ta sunkuyar da kai, ya ce siket ɗin fa shi ma ta cire sai fan kawai ta bari. Nuna mata tasa rigar ya da ido alamar ta cire. Idan ta tafi da hawaye ta fara balle botar ɗin rigar tasa, shi ko sai faman ajiyar zuciya yake saukewa. Yanayin yadda take gudanar da abin cikin sanyi ya fi komai ɗauke masa hankali. Da ta gama cire masa rigar sai ta sake sunkuyar da kanta. Ya nuna mata wandonsa da yatsansa yana ɗaga mata gira. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce shi ma ni zan cire? Ya ce a nawa kika siyo ne da kike jira ne miki? Cikin kuka ta ce ni dai ba zan iya cire maka wando ba. Zaro ido ya tashi zaune ce me kika ce? Ni ke ce ba za ki abin da na saki ba? Ba ta yi magana ba ta juya masa baya. Haushi ya kama sai juya da ƙarfi a fusace ce har kin isa ina miki magana ki juya min baya? Dube ki ki dube ni. Ko kina tunanin kina da wani matsayi ne a wajena yasa zaki fara min jan aji? To tsaya ki ji, matsayin ki ɗaya ne. Mun ɗauko ki ne kawai ki mana aiki, kina gamawa zaki kama gaban ki. Dan ma kin samu na ji tausayin ki zan baki jikina mai tsada. Zaki yanda nace ko sai na yi miki abin da zan baki mamaki. Yayi kwafa. Ta ce zan cire. Komawa ya sake kwanciya. Botar ɗin ta fara ɓallewa sannan ta zuge zip ɗin. Ajiye zuciya ta sauke da ta ga da gajeren wando na Adidas a ciki. A hankali ta dinga jan wandon tana bin sulluɓeɓiyar cinyarsa da kallo, wanda ita kanta ta gaskata da shi ɗin mai tsada ne ba ƙarya yayi ba. Har ta gama cirewa ta ɗaga kai tana kallon sa. Ya ce saura gajeren. Yanzu kam ta gama ƙurewa don haka rufe idon ta ta kama wandon ta ja da ƙarfi. Wata ƴar ƙara ya saki ya ce wayyo yi a hankali karki ji min ciwo ni ce na fasa. Ita ko Fando a zuciyarta ta ce fasa da ma ya fi ai. Ya ce kin ja ido kin rufe, ni zan fara kenan? Dan Allah ka yi min rai wallahi ban san yadda zan yi ba. Ya ce buɗe idonki na gwada miki. Tab na buɗe na ganka a haka? Ya sake cewa na ce ki buɗe idonki na gwada miki ko? Ko da yake ke ma kin iya ai ba kina ganin yadda nake yi ba? Ta ce ai ni ba zan iya ba. Ya ce ashe da wuya idan na gama ko godiya ba kya min. To mazai abinki ba zan taya ki ba dan ni ma baki taɓa taya ni ba dan haka ni ma ba zan taya ki ba. Ta yi shiru. Wani uban tsawa ya doka mata wanda bata san sanda ta faɗa jikinsa ba. Dago ta ya ce ke ni doki ne zaki min irin wannan hawan? Ko haka kika ga ina miki? Ita dai duk a tsorata take dan haka kawai sai ta fara yi masa yanda yake mata amma cikin zubar da hawaye. Ba abin da bata masa ba a wasanni, shi kansa ya jinjina mata dan ya fita hayyacinsa sosai, sai sambatu yake yi. Cikin dashewar murya ya buɗe idansa da kyar, ita ma nata idan Arfa yake. Yace ashe ɗalibar ba jaka bace mai ɗaukar darasi ce, daga nan ya juya da ita ya mata rumfa. Da sallama Nabil ya shigo ɗakin asibitin ya same ta a kwance, bata amsa masa ba, sai jiyo idan ta ta kalla agogon da ke jikin bango ta sake kallon sa. Har ya karaso ce sannu mai wan, ya jikin naki? Bata amsa masa ba ta ce me ka zo na yi ne haka ka jima? Tun 7 na safe amma yanzu gashi sai bi ka zo, har lokacin sallah ya wuce ban yi ba. Na yi yunkurin na taka kafata ba zan iya takawa ba. Yace ayya mai wani wallahi miss call na tadda a wayoyina ba adadi. Shine da na zauna ina ta bi ne wannan dadewar. Ta ce wani irin amsa miss call ba sai ka wuni ka kwana ba ka karasa ba? Yace ai ba kowanne na bi ba, kawai na family and friends na bi. Kin san wannan ya zama dole. Ta ce ni dai ka kai ni toilet kan lokaci ya kure ban yi ba. Da sauri ya ajiye kayan hannunsa ya ɗauko keken ya taimaka mata ta hau ya tura ta. Washe gari Nabila ce zai je gida, Hadim ta ce ka yi me? Idan wani abin kake so ka sa su je su kawo maka mana, yaransa kenan. Ya ce a'a ba wani abu zan ɗauko ba training zan je. Ta sani dama Nabil da safe idan bai training ba to ba zaman lafiya, duk jikinsa sai ya dinga yi masa ciwo, ya dinga miƙa kenan har sai yayi yake jin daɗi. Ta ce to amma kar ka jima irin na jiya. Ya ce ba zan jima ba ga wayoyina ma a nan ba zan fita da su ba. Hadim wayarta ta ɗauka ta dinga kiran ƴan uwa da abokanta. Hauwa kanwar Nabil wadda suke uba ɗaya ta kira a ƙarshe. Hauwa ta ce sai anti ni wallahi tumon ɗin nan ma kamar ba zai zo da wuri ba na ga ɗana nake ji. Ba ni kaɗai ba ma duk family ban taɓa ganin abin da Abba yake so kamar cikin nan na jikinki ba. Har lissafin watanni yake yi. Iya ta ce ko su ne suke da ciki bai taɓa riƙe lissafi haka ba. Yanzu har tsokanarsa su ummi suke wai abin cikin kwan yafi kwan daɗi. Hadim bata san sanda hawaye sarto mata ba. Ina ma wannan ɗan jininta ne ita za ta haifa yadda kowa yake nuna soyayyarsa gare shi. Hauwa da ta ji shiru ta ce anti kina ji na? Hadim da kuka yake shirin ƙwace mata ta yi saurin kashe wayar. Hauwa a take ta sake kira amma bata ɗauka ba. A kira na huɗu ta ɗauka dan ta san Hauwa da shegin naci. Ta ce anti lafiya? Hadim ta ce amai ne ya zo min dan ina fama da shi. Kai sorry anti, ki ce dan nawa yana baki wahala. Hadim ta ce ki gaida iya ita ce kaɗai ban kira ba. Sai an jima zan kira ta idan na ji sauƙi. Nabil a gurguje ya training din ya shiga ciki direct fat din Fando ya wuce. Sati guda kullum haka, kullum sai ya jima amma sai ya kakalo kare da zai kulla Hadim ta yadda har aka sallame su suka dawo gida. Bayan watanni 2.
Lokacin hutun su yayi, amma sun yi iyayen su sun rasa mafita. Ya za su yi da Fandau ne idan za su tafi? Hadim ta ce kawai mu bar mata komai na abinci wanda za ta buƙata, sai mu siya mata sim mu saka a wannan karamar wayar tata. Idan mun samu lokaci muna kiranta muna jin lafiyar ɗanmu ko? Nabil ya ce gaskiya wannan ba shawara bace. Idan kuma tana da lambar wani akan tafi ta kira. Hadim ta yi shiru can ta ce ka manta ita a ɗaukar ta muna Sudan ne? Ko ta kira ƙara batar da su za ta yi. Tana zaune da hoton mamanta da ba gane da ya zame mata kamar aikin yi, tana musu magana. Idan inda za su ba da amsa ne sai ta yi irin muryarsu. Ta ce ba gana, Allah ya sa baki aure Shatima ba, dan ban ji ina son sa ba sai yanzu. Ina nan zuwa dan na yi rayuwa da shi. Zan koya masa sona, kuma ma yanzu na yi kyau, zai so ni, shine daidai da ni. Ji dai cikin ƙara ji Nabil ya ce ai dama shine daidai da ke. Shine kalarki, amma zan miki last warning, kar ki ƙara min magana almajiri a gidana, dan da cikin mu a jikinki. Ki bari sai kin sauke, kar ki danganta mana shi da wani wawa. Ita ma Fandauranta ya ɓaci dan ta tsani ta ji an ce cikin su, dan me zai danganta cikin da Hadim bayan ita bata iya samun ciki ba. A fili ko ta ce Allah Shatima ba almajiri ba ne, yanzu shi ma mai kuɗi ne dan yana da shago a kasuwa, kuma ba wawa ba ne, duk ya fi almajiran babana kyau da gayu, ko kai ba za ka gaya masa gayu ba. Ai Nabil wani irin ɓacin rai ya ji bai san san da ya ɗaga hannu ya zuba mata mari ba, ya sake ɗagawa Hadim ta yi saurin shiga tsakaninsu. Haba, me haka? Kana so ka yi mana asara ne? Za ka yi mata irin wannan marin idan ta kife fa? Nabil ya koma gefe yana wani irin huci sai iska yake ja da baki yana fesarwa dan jiya wata irin tsanar Shatima ta kama shi duk da bai san shi ba. Yace ke baki ji yadda take ambata mana sunan wani da cikin mu a jikinta? Hadim ta ce to me naka? Ba saurayinta ba ne? Ina ruwanka? Idan ta gama mana aikin mu ta je ta aure sa mana. Kuma ai bata karasa bai daga hannu zai wanka mata mari, amma ko me ya tuna sai ya dunkule hannun ya naushi ɗaya hannun nasa da shi. Ita kuwa wayar bata gane cewa kishi ne kama mijinta ba. Sai matsawa da ta yi kusa da shi hannunta tallafa da kumatunta tana cewa mai star, yau ne zaka mara akan na danganta ɗanka da almajiri? Lalle na yadda da magana Amina da ta ce idan na haihu sanda kake min zai ragu, zaka ba wa ɗanka rabi. Tun kafin ya zo duniya gashi ka tabbatar min da haka. Ina ma ni zan haifi ɗan nan da ciki na. Nabil juyawa ya fice daga ɗakin ransa a bace. Hadim da juya ta kalli Fandau ta ce ina wannan wayar da Muhammad ya baki tun a Maiduguri? Ta ce ga ta can tana cikin loka. Hadim ta ce ɗauko ta. Fandau ta je ta ɗauko wayar ta miƙa wa Hadim. Ta karɓa ta ce Jonata a caji bari na sa miki sim. Dan mu yau tafiya za mu yi wata ɗaya kafin mu dawo. Shi yasa kika ga mun cika miki kicin da kayan abinci. Ki kula da kanki sosai da abin da yake cikin ki. Ta buɗe wayar ta sa sim ta miƙa wa Fandau. A ɗaki ta samu Nabil har yanzu cika yake yana batsewa. Ta matso kusa da shi ta ce ka ki tsayawa kai sallama da bebin mu ko? To kai wanka sai mu je mu yi sallama ko? Da suka zo sallama har yanzu Fando kuka take bata daina ba. Hadim ta ce kaga ko har yanzu baby bai huce ba. Hadim ta karasa inda Fando take tace mun zo sallama da bebin mu. Ta buɗe cikin Fando ta fara shafawa. Cikin ta da yake a shamile ba za ka taba cewa da akwai jariri dan wata 3 a ciki ba. Dan Hadim da yake tana da teɓa zuguda ta tafi ta Fando da take da cikin ma. Ta ce kai ba za ka zo kai sallama da bebin namu ba? Nabil ya taɓa baki ya ce ki gaishe da shi kawai. Dan har yanzu kunnuwansa ba su daina maimaita masa sautin abin da Fando ta ce ba. Da za su fita Hadim ce a gaba Nabil yana baya, ya juyo wa Fando wani kallo na zaki sani ya fita. Ita ko Fando kuka ne ya kubce mata a zuciyarta tace yanzu mutanen da gaske tafiya za su yi su banni har na wata guda bana ganin kowa, ban san dare ba ban san rana ba sai na kalli agogo. Barna birnin Shehu. Ba ƙaramin murnar ganin sa aka yi ba, faɗin irin murnar da aka yi ma ɓata lokaci ne, har wata ƙware-ƙware walima aka haɗa musu wanda ya kasu kashi-kashi na abokansa daban na family ma daban. Amma duk wannan bai damu Nabil ba, shi dai damuwarsa kawai ya ga Fandau, wanda bai taɓa tsammanin ba zai iya jurewa ba sai da ya nisa da ita. Ji yake kamar ba zai iya rayuwa ba dan bacci wannan gagararsa yake. Ya kira nan layin da suka saka mata a waya ya fi so a irga amma a kashe. Wata dabara ce ta faɗo masa yayi wa kansa murmushi, ya san inna Zainabu ce kawai za ta iya masa wannan aikin. Dan haka ya juya ya ce wa Hadim, zan je gidan Abba Isa, dan ya san nan ne kawai zai ce zai je, bata ce za ta bi shi ba. Inna dama na zo ne na gaya miki an neme ni wani mitin a ƙasar waje, amma na san idan na ce zan je da Hadim za ta ce sai ta bi ni. Ni kuma bana son wannan yawan tafiye-tafiyen har sai ta haihu. Shi yasa nake so idan muka zo yi miki sallama kice sam ita ba za ta bakar ta wahala. Inna Zainabu ta ce yo aikin banza, dama ba kai ka sangarta ta ba da hakan? Mace kamar jela ko ina da kai, ai ko baka ce ba zan bari ba. Ku bari idan ta haifa min jikan ta bani ku wuce birnin Summa. Nabil ya ce to amma karki nuna ni na gaya miki, dan ban gaya mata tafiyar ba ma. Ta ce to sarkin tsoron mata, ya tashi ya fita yana murmushi. Nabil ne suke tafiya shi da Sani, wato wanda ya kai Fando ko na ce wanda ya san sirrin su. Suna tafi akan hanyarsa ta zuwa Shuri. Ya juyo kalli Sani ya ce Sani, ko dai mutumin nan ya gane ni na ɗauke masa yarinyar Sani. Amma me idan na aika masa da abin alkhairi zai ce na zo ya gani? Sani ya ce haba yallaɓai, ta ya za a iya gane bayan ba wanda ya san wannan sirrin daga ni sai ku? Kawai alherin ne ga yayi yawa. Kawai alherin ne ga yayi yawa. Kawai alherin ne ga yayi yawa. Ka fasa masa gida za a masa ginin zamani. Ka ɗauki nauyin matarsa za a yi mata aikin ido a ƙasar waje. Kaga ai dole ne ya san wanda ya masa wannan abin alkhairin ko? Nabil ya ce to yanzu wannan har ya kai ya ce mu haɗa gaban sarki Shehu? Nema na faye a fada. Ina tsoron fa a ce ya sani. Ka san malaman nan fa. Anya ba istihara ya gani ina tare da yarsa ba? Shi kansa san da ya tuno da haka sai da gaban sa ya wani irin faɗuwa har sai da ya ji hanjin cikin sa ya murɗa. Turƙash, an fa nausa cikin labari. Na gaishe ku da saurare. Ku yi haƙuri mu huta a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kawo kashi na 11. Kada ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar Tsakar Gida. Ku Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku mana share labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki masu sha'awar littattafanmu na Hausa. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.